ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, ina kira zuwa ga ‘yan uwana ‘yan Najeriya akan wannan zaɓe da muke fuskanta na 2023. Da farko, ina kira zuwa gare ni da kuma ‘yan uwana cewa na farko mu san cewa yadda muke rayuwa a yanzu kafin zaɓe, to tabbas akwai wata rayuwa kuma bayan zaɓe. Saboda haka mu taka a hankali, ka girmama ra'ayina, in girmama ra'ayinka. Kai tallan ɗan takaranka ba tare da ka ci mutuncin ɗan takarana ba. In yi tallan ɗan takarana ba tare da na ci mutuncinka ko na ci mutuncin ɗan takaranka ba. Kowa da ra'ayinsa, wani tuwo ya fi so ya ci, wani shinkafa ya fi so ya ci, kowa da ra'ayinsa yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗasa masa a cikin zuciyarsa. Saboda haka a fahimtata, a tunanina, a nazarina, bacin jagorancin da jagororina a ilimi da jagororina a siyasa suka nuna mani, suka haska mani, ni ma kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa hadari aka yi walƙiya, na gane cewa lallai jagoran da zai jagoranci Najeriya ya fitar da ita daga cikin ƙangin da take ciki a yanzu, to lallai shine Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Shi ne muke da kyakkyawan fata a gare shi, shi ne muke da kyakkyawan zato a gare shi, shi ne muke masa kyakkyawan zaton cewa lallai da taimakon Allah da ƙarfin Allah zai ciyar da Najeriya gaba ta fuskan tattalin arzikin ƙasa, zai ciyar da Najeriya gaba ta fuskan abin da ya shafi lafiyar Najeriya, zai ciyar da Najeriya gaba ta fuskan tsaro, zai ciyar da Najeriya gaba ta fannoni daban-daban. Saboda haka ni ra'ayina Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya zama shine zaɓina a ranar 25 ga wannan wata da muke cikinsa. Zan dangwala masa, zan zaɓe shi da kuma duk wanda suke jin magana ta, iyalina da ƙannena da yayyena da ɗalibaina, ina ba mu umarni tare da shawaran cewa lalle Atiku shine zaɓinmu, mu zaɓe shi kuma mu bi shi da addu'a tare da girmama ra'ayoyin sauran wanda suka saɓa mana a harkokin siyasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya sanya Atiku shine zai share matalakawan Najeriya hawaye. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya sanya Wazirin Adamawa shine shugaban ƙasan da za mu zaɓe shi, kuma ba za mu yi nadaman zaɓen shi ba kamar yadda muke nadaman zaɓen wancan shugaban ƙasan da yake kai a yanzu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Najeriya uba na gari, uba na ƙwarai, wanda zai share ma 'ya'yansa hawaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.